To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.
Lokaci ne na labaran wasanni, ga kaftin ɗin namu ya sake dawowa, Nura Ado Suleiman.
To barka da ƙoƙari, Ahmad Abba. Sai fa ɗauka wani babban kaftin ne.
Sosai mako.
To a
yau sai in baka nan wataƙila sai a sa Azima ɓangaren mata ko Michael Kuduson.
Eh, ko kuma Kamis mai damba da bakin zare ba shi ya koma dan dambe.
Sosai.
To yau akwai karawa tsakanin Chelsea da Real Madrid, sai kuma Napoli da AC Milan, dukkaninsu a zagayen wasa na biyu a quarter final na gasar zakaran Turai. A wasannin farko da suka fafata, Real Madrid ta lallasa Chelsea da ƙwallo 2-0 a Spain, yayin da AC Milan ta doke Napoli da ƙwallo 1 mai ban haushi. To a yau dai ana sa ran a zakakurin ɗan wasan gaba na Napoli, wato Victor Osimhen, zai buga wasan na yau.
Gaskiya.
To Liverpool ta samu nasarar farko cikin wasanni biyar ta buga a gasar Premier Ingila bayan da ta lallasa Leeds United da kwallaye 6-1 a jiya kenan. To ƙungiyar ta samu gagarumar nasarar ce ta hannun ɗan wasanta Muhammad Salah da kuma Diogo Jota, waɗanda dukkanin suka jefa kwallaye biyu, sai kuma Darwin Nunes da kuma Gakpo da suka jefo wato ƙwallo guda guda. To rabon da Liverpool ta samu nasara a gasar Premier tun bayan lallasa Manchester United da ta yi da kwallaye 7-0 a farkon watan Maris. A halin yanzu Liverpool na matsayi na takwas a gasar Premier da maki 47, maki ɗaya tsakaninta da Brighton wadda ke matsayi na bakwai. To a Chelsea ta tattauna da tsohon mai horas da Bayern Munich Julian Nagelsmann a kan yiwuwar ɗaukarsa a matsayin kocinta na dindindin. A watan Maris Bayern Munich ɗin ta sallami Nagelsmann ƙasa da shekaru 2 bayan ƙulla yarjejeniya da shi, kuma har yanzu kocin da baya horar da wata ƙungiya. Duk da tuntuɓar Nagelsmann da suka yi kuma, bayanai sun ce Chelsea na ci gaba da lalaban wanda ya fi dacewa a ta baiwa wato aikin horas da ƙungiyar, wadda cikin waɗanda suke shirin tuntuɓa kuma har da tsohon mai horas da Barcelona Luis Enrique. A halin yanzu Frank Lampard ne ke riƙe da aikin horas da Chelsea, amma na wucin gadi, bayan da ƙungiyar ta sallami Graham Potter ƙasa da watanni 7 bayan da ya rabu da ƙungiyarsa Brighton don mai gurbin Thomas Tuchel.
Kuma wasanni yanzu uku kenan ko?
Wasanni uku kenan babu nasara, sai shan duka da
Kamar da na faɗa baya, bai fara wannan wasa ba da kafan
Da kafa hagu ya fara, kamar yadda ka faɗa. To a dukkanin wasanni ukun, kamar yadda kai Ahmad Abba ka faɗa dai, Lampard bai yi nasara a jagorancin da ya ba. Kamar yadda ya gaza a zangon farko na jagorancin ƙungiyar da ya yi a matsayin koci na dindindin tsakanin watan Yuli na shekarar 2019 zuwa Janairun 2021.
Haka.
To Bayern Munich ta lafta wa ɗan wasanta na gaba Sadio Mane tarar fan 260,000 bayan naushin da ya kirɓa wa abokin wasansa Leroy Sane a makon da ya gabata. Kasan tun a cikin fili kafin a kammala lallasa su da kwallaye 3-0 a wasan da suka buga da Manchester City, aka ga 'yan wasan suna cacar baka, wanda daga bisani shi Manen ya ce ai raini Leroy Sane ya masa. To da aka shiga ɗakin sauya kaya kuma sai da aka baiwa hamata iska, a 'yan ce sai da ya dare masa leɓe ma aka an ba shi magani.
An ce ya ji rauni.
Kwarai kuwa. To wasu rahotanni sun ce baya ga haramta mishi buga wasa guda da kuma tarar da aka yanka masa, a halin yanzu ƙungiyar ta Bayern Munich tana duba yiwuwar sayar da Mane a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Ni ko a bayan fage haka in ka je wannan ɗaki akwai abokan aiki a gefe, in ka ɗan abun nan shi ma za a ɗauki mataki.
Kwarai kuwa bale.
To Ibrahim ya ce lokaci ya yi.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode.